Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. نعم.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد.
Kuna sauraron wannan karatu wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To, Allah ya ce ya annabi Muhammadu, ƙul ka gaya musu, a unabbi'ukum, da Allah ya zayyano waɗannan abubuwa na sha'awar duniya tsakanin mata da 'ya'ya da dukiya ta azurfa da dawakai manya da dabbobi da kayan noma da kayan sawa. Allah ce duk wannan rayuwar duniya ce. Ya ce to amma ya annabi Muhammadu, kul ka ce a unabbi'ukum, bana ba ku labari ba, bi khairin min zalikum, mafi alkhairi daga wannan. Menene yafi wannan? Allah ya ce wannan da aka lissafa amfani ne na duniya mai karewa, shi kuma na wajen Allah amfani ne na lahira wanda baya karewa. Shi sa Allah ya ce zan ba ku labari da abin da ya fi wannan alkhairi a gare ku. Gasuwa lillazina taqaw, ga waɗanda suka ji tsoron Allah suka sallama wa kalmar la ilaha illallah, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu akwai jannatun, aljannatai, tajri min tahtihal anharu, wanda ƙoramar giya da ƙoramar nono da ƙoramar zuma da ƙoramar ruwa da ta madara suke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, wanda duk Allah ya bashi aljanna, to ka gaya musu ya annabi Muhammadu, za su dawwama a cikin aljannan ne ba fita. Da abin da ka gani aljanna naka ne, ba abin da za ka gani in aljanna wanda ba naka ba. Komai idan ka ikai kai to dan kai Allah ita nada. Wa azwajun, Allah ce ga mata na mudahharatun, wanda ba sa haila ba sa kazanta, kuma sannan ba haihuwa cikin aljanna bale a samu biki. Wa burwani, lalle yan aljanna in Allah ba da aljanna sun sami yadda min Allah, daga Allah. Wallahu basirun bil ibad, lalle Ubangiji mai kallo ne da aikin bayinsa na fili ko na ɓoye. Na'am.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Allazina yaquluna rabbana, masu imani wanda suke tsoron Allah, Allah in shaidar su, su ne wanda suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana amanna, lalle mu mun ba da gaskiya da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Ya Ubangiji, faghfir lana, Allah, tunda mun yarda da wannan kalma, Allah ka gafarta mana zunubana, zunubanmu wanda muka yi a fili da wanda muke a ɓoye, da wanda muka yi na yanzu da na baya da wanda nan gaba zai zo. Waƙina azaban nar, Allah ka tserar da mu daga azaban nan ta wutar jahannama, ko saƙara ko lazza ko hawiya ko hudama ko jahimu da makamantansu. Allah ka tsare mu. Na'am.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Asabirina, Allah ya ce to in kana neman aljanna ga matakan da zaka fara ɗauka. Na farko, masu haƙuri akan bin Allah, masu haƙuri da bayin Allah, masu haƙuri a inda suka tsinci kansu wajen biyayyar la ilaha illallah. Wasadiqina, da masu gaskiya fi qaulihim, cikin maganarsu, duk abin da zaka faɗa i zamo gaskiya ne. Walqanitina, da masu ƙasƙantar da kai akan bin Allah. Wal munfiqina, da masu ciyarwa saboda zatin Allah. Wal mustaghfirina, da masu neman gafara bil ashari, lokacin da shedan yake fitina, lokacin da bacci yake daɗi, su yage mayafi a je sallah a dawo a kama istighfari. To Allah ya ba su wannan shaidar. Shi yasa in kana neman gafara Allah, to kakarin kabari sallah asuba tana fice ka. Manzo Allah ya taɓa cewa salloli ƙwaya biyu suna da nauyi akan munafiki: sallar insha'i a cikin jama'a da sallar asubahi a cikin jama'a. Annabi ce in kun ga mutum ba waɗannan sallah, in ba ku san munafiki a wajen Allah ba, wannan munafiki ne. Kuma sallah asuba shine lokacin da shedan yake wasa da imani, shine lokacin da shedan yake cewa bara dan juma kaɗan ka daɗa yin bacci, kana ta sai gari ya waye maka har rana ta fito maka. To Allah ga waɗanda ya lissafa. In za ka bi Allah kenan sai ka yi haƙuri. Bin Allah sai an yi haƙuri, sai an daure ake bin Allah. Allah ka samu dace. Na'am.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
شهد الله أنه لا إله إلا هو. Allah ya shaida ba wanda i cancanci idace a bauta mar da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, mala'iku si sai da Allah ɗaya ne, ba wanda i cancanci su bauta masa sai shi. Wa ulul ilmi, haka ma'abota ilimi su ne annabawan Allah, sun shaida ba wanda i cancanci a bauta mar da gaskiya sai shi. Ƙa'iman bilƙisɗi, da wanda suka tsaya suna ba da umarnin shari'a da adalci, sun shaida ba wanda ya cancanci abota da gaskiya sai shi. Allah ya ce la ilaha illa huwa, ba wanda ya ƙago halitta sai Allah, kuma shi bai gani a gun wani ba shi Allah. A'a, da ya taya sai ya ƙago mutum, ice da ni'ima ta na ƙago shi, na shimfiɗa masa abubuwa kala-kala, ma'ana ne masa abincin da zai ci, nema abin sha, ne masa kuma hikimar da zai fitar da shi wajen ba haya da fitsari, na sa man mani, na sa man mazi, na sa man wadi, na sa masa majina, na sa man yawo a bakinsa, na sa man ɗige-ɗigen kan harshensa 99, kowane ɗaya akwai ɗanɗano 99. Haka gama rayuwa ma akwai abin da baka isa ka ɗanɗana shi ba. Allah ce duk ya sa maka wannan. Sannan ya dasa maka zuciya wacce za ta ce je ka can, koma can, je ka can, tafi can, ya dasa maka wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce la ilaha illahu, ba wanda ya cancanci lalle a bishi, a bauta masa, a sallama masa sai shi. Allah ka samu dace. Wata rana Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yana zaune a cikin sabon, sai ga ya miƙe tsaye, sai je kama itacen Ka'aba, sai rinka hawaye. Wani sahabi da ake ce masa Abu Darda'i Ita so ya riƙe hannunsa, ya ma'aikin Allah, muna zaune da kai mun kana kuka, kukanka ya sa mu kuka, kaga duk hawaye muke. Da annabi ya ka sai ga kowane sabi kuka yake. Sai ce wallahi na tuno kalmar la ilaha illallah ne, kuma na ga ana yin wasa da ita, ita akan kanta tsarkake Ubangiji take yi. Allah ina son mai tsarkake shi. Yanzu nan mala'ika Jibrilu ina zaune sai ya nuna mun Lauhul Mahfuz, sai ya nuna mun sirrin matsayin la ilaha illallah a gun mai la ilaha illallah shine sarki Allah. Ya Rasulullahi, uwata da ubana fansa gare ka, meye matsayinta? Sai ce ya Abu Darda'i, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mun a Lauhul Mahfuz, Allah subhanahu wata'ala mai wannan sunan ba wanda ya cancanci tsaye da sama da ƙasa sai shi, ba wanda ya cancanci ya ƙago mutuwa ya ɗora kowa ice zai mutu, ba wanda baya mutuwa ice sai shi kaɗai. Ya Abu Darda'i, na gani a jikin la ilaha illallah Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ya mallaki rana da wata da taurari. Abu Darda'i, na ga tauraro guda ɗaya da zai faɗo duniya ba inda zai sauka gaba ɗaya. Tauraro guda ɗaya da zai faɗo duniya ba inda zai sauka a duniya, ya mata taimaka ɗan duniya gaba ɗaya. Kuma kalli yadda Allah ya halicce su, ya Abu Darda'i, ya sanya su a sama, amma mutane suna wasa da la ilaha illallah. Ice ya Abu Darda'i, ba wanda ya cancanci ya ƙago kawai ice duk wanda ya mutu a sashi a cikin ƙasa a binne shi ya ruɓe in tashe shi, ice sai mai wannan suna. Ya Abu Darda'i, shi ne ya mallaki alƙiyama, ya mallaki hisabi, ya mallaki siraɗi, ya mallaki aljanna, ya yi wuta. Ya Abu Darda'i, ya ɗauki ruhi ya bai kowa aro ice zai karɓe. Ya Abu Darda'i, mai wannan sunan ya kamata a riƙe a bauta masa, a je a same shi kamar inda nake gaya muku. Annabi sai ya shiga cikin gida kawai. Sabbai suka zo gun Abu Darda'i, mun ji abin da annabi ke ta faɗa. Ice to kun ji dai abin da annabi ya faɗa, ya kamata mai wannan suna a riƙe shi, kuma Allah shi ba a yi masa wasa. Abin da ya faɗa ka riƙe dan ka dace akan abin da ka ji a harshen annabawan Allah, ta nan ake karɓar saƙo. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce ba wanda ya cancanci abota masa da gaskiya sai shi, kuma ya tsaro halittun da shi kaɗai ne ya ƙago su. Al'azizu, Allah mabuwayi ne, alhakimu, gwani wajen aikinsa. Na'am.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam, addini a wajen Allah shine musulunci. Musulunci huwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi wa aqamu salata wa atu zakata wa sawmu Ramadan wa hajju Baitullahi. Wannan su ake cewa shika-shikan ka'idodin musulunci. Allah ya ce wannan shine ginshiki na addininsa. In ka yadda da wannan kalma, ka yadda da jakadan da Allah ya aiko ma ma'aiki, to sai me? Sai ka tsaye da sallah guda biyar a lokatai guda biyar kullum, akan lokatansu da dokokinsu da haƙoƙinsu wanda Allah ya ce sai da su ike karɓar sallas. Dan ba sallar ba, dokokin da Allah ya ɗora ma a kai. Allah ya ce wa makatalafa alladhina utul kitaba, wa'anda aka ba su littafin Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim, Ahlul kitabi kenan, ba su saɓani ba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan da kalmar la ilaha illallah ta zo musu suka yi saɓani bagayan bainahum, dan shirkar da take tsakanin shine zalunci. Wato ana ta tafiya a kanta tana zuwa kansu Ahlul kitabi. Wannan suka ce Uzairu dan Allah ne, suka saki la ilaha illallah. Wannan suka ce Isa dan Allah ne.
Suka la ilaha illallah, wasu suka ce mala'iku 'ya'yan Allah ne, suka gashi nan dai kowa da abin da ya kama. Allah ce duk ba su yi wannan fa saɓanin ba sai da gaskiya ta zo musu, shine zuwan manzon Allah. Wa man yakfur bi ayatin lahi, wannan duk ikan garewa ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab. Ya annabi Muhammadu, ka gaya musu ubangijinka mai gaggawar hisabi ne. Shi yasa da mutuwarka ta yi hisabinka ya ƙare, magana ta ƙare. Kana mutuwa to shikenan kai fa an game ma hisabi. Dan da an sa ka a kabari zaka gano kai dan wuta ne ko dan aljanna ne. A nan ake ganewa. Za ga irin tarar da mala'iku za su yi ma da irin karɓar da za a yi ma, alama ka karɓa addinin Allah, ka ko rabu da Allah lafiya a duniya. To da ka je nan mala'iku lallashin ka za su rinƙa suna tarairayarka, sannan a kawo maka wata irin shimfiɗa. Manzo Allah ce darduma ce, tudun ya kusan tudun dutsen Uhudu, dardumar da za a kawo maka ka zauna a kanta, a shimfiɗa ma kan kabarinka, mala'iku su ɗora ka akai, sai ka ji kamar lilo kana sama kana ƙasa akan wannan katifa, ga kai a kabari kake. Sai ga ai baka taɓa ma kwanciya irin wannan katifa ta auduga ba kamar wacce suka kawo maka. Idan ka kwanta sai a saka ma bacci, sai kai kwana 40 sannan ka farka, sai ga kamar sakan ɗaya kai a baccin gaba ɗaya. Sai a juya ka nan ɓarin, sai a sake jifanka da bacci kwana 40, ka farka kamar sakan ɗaya. Kuma sannan yunwa ƙishirwa an ɗauke ma ita, duk dai wasu matsaloli babu su a cikin kabari. Amma fa sai ga wanda ya ji tsoron Allah ya bi Allah akan kalmar la ilaha illallah. To in kai wannan, manzo Allah ce duk wani bala'i da ake faɗa na kabari ba ruwanka da shi. Wallahi kana zuwa sai ka ga ina ma tuntuni ka mutu kai, ashe duk wahala kake sha haka kawai. Ga abin da zaka je ka tara can agun sarki Allah, Allah ka samu dace. Na'am.
Fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an wa qul lil ladhina utul kitaba wal ummiyina a'aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alayka al-balagh wallahu basirun bil ibad.
Fa in hajjuka, ya annabi Muhammadu, idan ka faɗa ka ja suka ja, faƙul ka ce asalamtu wajhiya lillahi, to ku sani ni na sallama na miƙa wa la ilaha illallah. Kai ka faɗa haka in sun ja akan kalmas. In suka ce maka ba su yadda da ni ba, to kar ka ja da su, ƙyale su, kai ce ne ka sallama mun kai kaɗai. To kaji yanda Allah ya ce masa wa manittaba'ani, da wannan kuma izo ibini, wannan bi ija kar ka ja, kai ka ce ka yarda da ni, wannan ibiyo ka shikenan ku tafi tare da shi. Wa qul ka ce lillazina utul kitaba, ga wa'ancan da aka ba su littafi, wal ummiyina, da wasu daga cikin mushrikan larabawa wa'anda suke jahilai ne, ba su da karatu ba rubutu, ka ce a asalamtum, shin kun sallama ne wala ilaha illallah, kun sallama ne ma'aikin Allah ne? Fa in aslamu, in sun ce eh mun sallama, fa qad tadauto, sun samu shiriyar la ilaha illallah, shikenan sun shiryu. Wa in tawallau, idan suka ba da baya suka ce suna da ja fa inna ma alaikal balagu, kai mai isar da aikena ne, na shaida ka isar min da la ilaha illallah gun bayina. To kaji yasa su ma'aika ba su da laifi. In sun gaya ma ka ki, Allah ce ƙyale su, ni na shaida ka isar min da aikena, dama kai aiko ka ne, gaya musu kun yadda, a'a to ƙyale su. In sun yadda kuma shikenan sai su biyo bayan ka. Wallahu basirun bil ibad, lalle Allah mai gani ne ga aikin bayinsa a fili ko ku a ɓoye. Allah ka samu dace.
Innal ladhina yaghfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri haqqin wa yaqtuluna alladhina ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Innal ladhina kafaru bi ayati llahi, kaga waɗanda suke kafirce ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, suna kashe annabawan Allah bi gaira haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba. Sun kashe annabawa ɗai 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 na Allah ƙwaya 70, annabawan Allah waɗanda kawai ba abin da suka yi musu, a'a, kawai zuwa suke ce a bauta wa Allah, su ce ba su yadda ba, sai su yi taro a tafi gidan annabi a ɗau igiya a shaƙe shi a rataye shi ya mutu. Allah ya turo wani ya ce ka ce sun kashe ɗan uwanka, kai ma ga ka, shi ma su kashe. Allah ya turo wani, sai a na huɗu sai Allah ce to ka gaya musu kai ba za ka kasu ba, kuma sannan za a fuskantar musu da azaba, ko in turo musu da iska, ko in musu girgiza, ko in hasfi ɗinsu, ko in musu maski, in canja halittarsu koma alhanzir ko burarruka. Kaji yadda Allah yake musu. In ma sun kashe annabawan Allah ba ine musu uzuri, a daɗa turo na annabin wannan da ya kashe Allah ne ya aiko, to ya aiko na abu gidansa. Wai dai shi Allah yana rarrashin bayinsa ne kar a azabtar da su gaba ɗaya, su ce ai ba mu gane annabi ne, sai Allah ya turo na abu gidansa ya ce to ga wannan. Kaji uzurin da Allah yake musu. To amma duk da haka da suka rinka kashe annabawan Allah, sai da suka ce annabi ɗai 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 guda 70, kuma Allah ya ce ba tare da sun muku wani laifi ba, kawai akan wannan kalmar ne. To kaji yadda suke yi. Shi yasa idan aka shiga cikin aljanna, Allah subhanahu wata'ala duk kafirin da aka ƙona ko munafikin da ya shiga wuta, Allah ina cewa da 'yan aljanna zan nuna muku laifukansu a duniya. Sai mu ga duk gasa a duniya inda suke dukan annabawa, da inda suke zagin su, da inda suke cewa ba Allah, da inda suke gaya Allah baƙaƙen maganganu kala kala. Sai Allah ya haska 'yan aljanna, kana zaune kana kallo, sai ga ashe ma nan ba abubuwan tausayi ba ne. In ka gama ganin abin da suke a nan duniya, sai kuma a juya sai ga su kuma sun zo ranar da suka ce ƙarya ce babu ita. Allah ya tashe su, ka ga su a gun hisabi yadda suke la'anta junansu, kai ka ja ni, kai ka ja ni, Allah ya tsine ma, kai ma Allah ya tsine ma, su ta rigima tsakaninsu. Sai Allah ya ce duk tsine ne yadda suke wa kansu ba ta yi amfani ba, dan duk yan wuta ne ga baki ɗayansu. Sannan sai ku ga ta inda aka tafi da su da inda za a kai su bigiransu na cikin wuta. To kaji yadda Allah yake. Saboda me? Saboda sun kashe annabawa. Akwai annabi Jarjisu alaihi salatu wassalam, shi ma haka suka yi masa, annabin Allah ne. Suka kama shi suka ɗaure shi. Bayan sun ɗaure annabi Jarjisu, suka ɗauko wuta suka haɗa a gabansa, suka ɗauko mashi suka saka a cikin wuta. Sai ce wai mene muku ne? Suka ce ka zo mana ka ce sai an bauta wa Ubangiji. Ice to wannan ne laifin kawai? Suka ce eh shi ne kawai, ko za ka janye? Sai ce a'a, in dai akan in janye ne wannan abin da kuke so ku yi wannan ƙarya ce, akwai ta Allah mai kyan. Sai suka ce ai ba wani, duk wuta wuta ce kawai, yanda waccan wutar take ita ma wannan haka take. Ice a'a, wannan ai ta duniya ce, me wannan? Ce waccan ta gun Allah ita ce bala'i, ita ce musiba. Suka ce to mu a wannan za mu ƙona ka. Ice to ku ƙona ni. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce ka gaya musu ba za ka cutar ba ma, sai dai su yi da wani abun, amma wannan wutar dai ba za ka ci ta ba. Annabi Jarjisu alaihi salatu wasalam sai ce to kun juma yanzu mala'ika ya zo ga ina ɗauran nan ya ce wannan wutar ma ba za ta ci ni ba, sai dai wata amma ba da wannan. Sai kafirin ya ce a za ta ci ka kuwa, tsaya ga yadda za mu maka ma da gasa ka za mu. To amma tun da haka ne ma mun fasa. Sai suka yi ƙatar rami suka zuba wutar suka hura ta, suka ɗauke suka jefa shi a ciki. Sai ya zauna ya ɗau ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya, ina ta dariya yana kallon suna nesa. Suka ce kun ga mutumin nan bai ƙone ba annabin nan. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce ai dama ya ce ba zai ƙone ba. Suka ce a tsafin. Sai suka kau da su ga barin masu gano Allah ne ya hana wutar ta tasiri, wato manyan kenan. Annabi Jarjis ya fito, suka ɗaura dutse a wuyansa, suka je teku suka saka shi, ya yi ƙasa.
Mala'ika Jibril ya ɗauko shi, ya yanke igiyar, ya kwance mata wuyan, aka fito da annabi Jarjisu. Su a ganin su ya mutu. Asubahin farko sai suka ji a garin ana, ya ku mutanen wannan gari, ga annabin nan naku ya dawo, ku ba Allah, ku bauta masa, yana da aljanna, ina da wuta, yana da kaza. Sai suka fito gaba ɗaya. Kai dama baka mutu ba? Sai wanda daga cikin su ya ce, ai ta ɗauro kifi ne ma ya kwance man igiyas. Ka ji ba? Wai dai duk dan ka a yadda da la ilaha illallah, kifi ya kwance igiya, shi ma ba ta kansa zai ba. So uku suna kashe annabi Jarjisu alaihi salatu wasalam, Allah kuma ina raya shi, su kashe shi, iraya shi, su haka Allah ya rinka musu. A ƙarshe aka yi musu ruwan dutse, duwatsu manya-manya daga sama Allah ya rinka cillo musu. Da ka shiga cikin dutse, yan dutse ya zo idda ki dutsen sai ya dare, sai ka fito waje, sai a jefo maka dutsen. Haka Allah ya halakar da su gaba ɗaya dan ba su yarda da la ilaha illallah ba. To kaji haka annabi ya haka suka yi ba, annabi Zakariya haka suka yi masa. Sun wa annaba da yawa irin wannan, annabi 70 sai kashi. Kuma Allah yake ba mu labari, yace al'umma annabi Muhammadu ba ta zamo mai irin wannan ba, mai imani baya wannan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yaqtulun ko wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti, suna kashe waɗanda suka ce ayi umarni da adalci minan nasu, daga cikin wasu mutane, mutanen kirki. Wato wannan zai zo ya ce abu Allah, abi annabi, ayi adalci, shari'an nan a tabbatar da gaskiya mai a bashi, mara gaskiya a bashi. Sai ce au gaskiya zai ga mana, to a kashe shi. Allah ce duk kuke kashe duk mutumin da ira ba Allah, Allah ce sai ku kashe mun shi. Fa bashirhum, to ya annabi Muhammadu, kai musu bishara bi azabin alim, da azaba mai raɗaɗi wacce zan kama su yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama. Na'am.
أولئك الذين هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Ula'ika allazina habitat a'maluhum, Allah ce wa'annan su ne wanda muka ɓata ayyukansu gaba ɗaya, idan ba an mansura, su je gaban Allah ba su da aiki ƙwaya ɗaya wanda za su ce da Allah ga irin aikinmu, babu shi. Ga kuma sakamako, sun ga ga aljanna ga wuta, ga mai ba da sakamakon. Allah ce na aikinku mai kyau, yau fa ita ce ranar gaskiya, ranar alkiyama. Babu. Allah ce saboda mai a nan duniya tuni mun ɓata aikinsu, sun zo gaban mu ba aikin da za mu gafarta musu fi duniya, a duniya, wal akira, haka ma lahira. Wa ma lahum min nasirin, Allah ce ko ba su da mai taimakon su. Allah in ya kama ka a gaban sa ran alkiyama, duk alaƙarka da annabi ba zai ƙwace ka ba in dai Allah ya kama ka. Shi sa annabi Muhammadu yake cewa da sahabbai, ku yi aiki, ku tanadi wannan ranar. Wani sahabi ce, ya Rasulullah, to ai ga ka ice gani, amma ka aikata abin da na ce maka. In ka saki abin da na ce maka, in Allah zai ma azaba wata azaba, zan karɓe ka ba, dan na isan ma da sako. Kullum abin da manzo Allah yake gaya sahabbai kenan, ku riƙe abin da na gaya muku, ku bi Allah a kansa. In ba ku bi Allah akan wannan ba, akan abin da na isar, in Allah ya kama ku, ni ma kallo zan yi a wannan ranar. To ka ji fa yadda manzo Allah yake. Shi yasa kakka dogara da cewar wane da wane da wane ai kawai ni su zan bi su, a'a, kuskure ne. Ka san duk tsarkin aikinka ba kai annabi Muhammadu ba, baka kai annabawan Allah ba, baka kai sabon manzan Allah ba. Amma annabi idan yana tsoratar da su alkiyama, sai su miƙe tsaye suna kuka, wani je ka, wani ma su ma ike yi, sai hankalinsu gaba ɗaya sai ba duniya, kowa sai irin ka tunanin ba iban nan ita tafiya aikin da manzan Allah ya sa shi. To ka kai ka tsaya ka ce za ka dogara da wani abu, aka dogara da Allah, ka dogara da aikin da annabi Muhammad ya ɗora ka a kai, to sai ka dace a wannan ranar. Duk wani abu da za a sai ga in ka dace ma, sai Allah ya ce kai ma na baka darajar biyayyar da kai mun ceci wasu bayan Allah. Kai kanka ya danganta da tsarkin iya aikinka. Amma ka ƙi bin Allah, ka ƙi aiki mai kyau, ka sa rai da wani abu, wannan kuskure ne, ƙarya ne ma magana babu ita. Allah ka samu dace. Abin da ake so annabi ya isan ma da saƙo to ka karɓa.
Ka karɓa kuma ka yi aiki da shi. Shine yake a rubuce a littafin Allah, shine yake rubuce a hadisan manzon Allah. Allah ka samu dace.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Alam tara ya annabi Muhammadu, shin baka kallo ne ilal lazina utul kitab utu nasiban, izuwa wa'ancan da muka ba su rabansu? Wani rabo Allah ya ba su? Shine aka ba su attaura, aka ba su injila da makamantansu, aka ba su kuma a cikin littafin attaura akwai rajamu. Idan mutum ya zina, a attaura rajamu ne, a injila rajamu ne, a zabura rajamu ne, a ƙur'ani rajamu ne. In dai kai zina dama wannan shine kawai, wannan rajamun shi ake yi, a ɗaure mutum, a binne mutum iya wuya, a samu ƙarti manya masu iya jifa, a samu duwatsu kamar ƙwallon giginya a tara, a ce kowanne ya jefe shi, ai ta farfasa kan sai fata-fata. Allah ya ce in ka ji tausayi kuma kai munafiki ne a gun Allah. Kaji yanda ya ce, ice wannan shine zaman ku lafiya. To ka ko duk abin da Allah ya ce in ka ji tausayi ka zama munafiki, ai kai ba za ka ji tausayin ba ko? To Allah ne ya ce kai haka dan ku zauna lafiya, ku je gabansa ba zinace zinace da yawa. Shi sa Allah sai isa wa'annan. To wa'annan wasu ne ta sauka akan su, suka zo suka ce da manzo Allah, to ya ma'aikin Allah, wannan a cikin me zina? Sai ya ce to me yake a littafin ku a rubuce? Suka ce bulala. Ya ce a'a. Ya yi aure ko bai ba? Eh, ya yi aure, ‘ya'yansa biyu. Ce to a littafin ku na Injila da Zabura da Attaura rajamu ne, ni ma a guna rajamu ne. Ka ce anya kuwa haka ne? Ce to ku je ku ɗauko min attauras. Suka je suka ɗauko attaura, suka kawo manzo Allah suka aje taka. To ka sa annabi baya buɗa ya karanta ka, sai ya ce to ina Aliyu? Ice gani. Ce ɗauko attauran nan. Sai bi Ali ɗauko attaura. Ina Abdullahi dan Abbas? Ice gani. Ce kai ma matso. Ina Abdullahi dan Mas'ud? Gani. Ce kai ma matso. Ku buɗa taura. Su ko san komai a taura ba. Sai manzo Allah ce ku buɗa ta, suka buɗa. Sai ya ce Aliyu, ce na'am. Duba falle falle guda 41, i duba. Ice kalle na Ali. Da ya kalli idan manzan Allah, sai ilimin attaura na manzan Allah ya shiga jikin Ali. Kaji wata karama ta manzan Allah. Kawai Ali na haka sai ga yana karantowa, kawai yana ta karantowa, yana karantowa. Da aka zo gun annabi ce to tsaya ana. Yace kuna ina? Yace ga. Yace to ga ayar rajamu, kun yarda da ita? Suke shiru. Yace a ba ku yarda da autaura ba, a hannunku take, kuka ɗauko ku kata gabana. Ali karanto ta, kuma karantowa. Yace ga ayar rajamu. Saboda haka in dai kun yi imani da attaura, kun yarda da alƙur'ani da Allah ya saukan mun, to ga ayar rajamu ne, rajamu za a yi. To ƙarshe sai suka ce za su yi shawara. Da suka zille suka gudu, sai suka watsar da wannan magana ta attaura, suka watsar da injila. Shi sa Allah ce alam tara, baka ganin su ya annabi Muhammadu, innal ladzina utu nasiban, wa'anda aka ba su rabansu shine at-taura, min alkitabi, daga littafi, yadda auna an kiransu ila kitabillahi, izuwa ay musu hukunci da littafin Allah, shine ay rajamu, liya kuma bainahum, dan ay hukunci tsakaninsu, bima ahalla, da abin da Allah halatta. Sun matawalla fariqun minhum, wasu ɓangare suka ce gaskiya mu a tauran ma ba mu yadda da ita ba. Wasu suka ce qur'anin ma ai kawai dai gashi mu ba mu yadda da shi ba. Wasu suka ce ai ita injilan ma ba daidai ta sauka ba. A nan sai suka yarda, suka yarda a littafin su, suka yarda a qur'ani. To ka ji tsarin su da a yawancin rajama a jefe shi kwara a ba addinin kawai. Shi sa Allah ya ce wani ƙungiya, wani ɓangare daga cikin su sai ya ba da baya akan wannan hukunci. Wahum mu'ridun, Allah ce suka bujire, suka bujire, suka kiyarda da attauras, suka kiyarda da injilar da qur'ani. Kuma ga malaman nasu, kuma ga littafin an buɗo, kuma gashi an karanto musu.
Allah ce to wannan shine tsarin Yahudawa da Nasara da mushrikan Laraba da basu fahimci Allah ba. Na'am.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Zalika bi annahum, Allah ya ce wannan hukuncin cewa su ƙalu sa suka ce lan tamassanan naru, to ai ya annabi Muhammadu, in ma wuta Allah zai saka mu, wutar ba za ta shafe mu ba, za ta ci mu ba, illa ayyaman ma'adudat, sai kwanuka 40, kwanukan da iyayenmu suka riƙi ɗan maraƙi suka bauta masa. Haka Musa ya ce a Taura, wa'annan kwanukan ne kawai za a ƙona su. To mun yadda in za a ƙona su kwana 40, mu ma mu shiga kwana 40 ne za mu fito. Ka ji wani shirme. Allah ya sa ka a wuta kwana 40, to da sun san kwanan wuta 40, ai da ba su sha'awa su kwana 40 ɗin ba, tunda ya fi shekara 40,000, ya fi shekara 40,000 kwanan wuta so 40, wuta ta Allah ba ta nan duniya ba. To ka koyaya ko kwana ɗaya ka ce kai wutar lahira, ai bala'in ta isa. Allah ya ce wagarrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, abin da suka ƙago suka ƙirƙiro a cikin addininsu shine ya ruɗe su a cikin addininsu. Amma wannan ba shi a tsarin addinin Allah. Abin da Allah ya ce a yi kaza a bar kaza, in doka ta zo kana so ba ka so ka karɓa, haka Allah ya ce kawai. Doka ko kana so ko ba ka so, in dai Allah ne ce gata, matsayinka na musulmi sallama mata mai kauya kawai. Na'am.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ce fa kaifa ya annabi Muhammadu iza jama'anahu, ya ka gani to in mun tattara su a ran alkiyama, li yawmin la raiba fihi, ga ranan nan da ba kwanto a cikinta, wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rai mu cika mata abin da ta aikata. Duk rai ba ma zaluntarta, abin da ka aikata Allah ya ce shi zaka zo ka tara a wajen yana nan ajiye. In wanda za mu rene shi ne mu girmama shi, mu rene shi mu girmama shi. Kamar kai abu na alhairi, in kai abu na alhairi Allah ina girmama wannan alhairin. In kai abu na shari sai Allah ban ma shi iya sharin da ka aikata shi za a ban ma kawai, saboda Allah baya zalunci. Allah ce to ya ka gani in mun tattaro su gaban mu, kowace rai mun zo mata da aikin ta, mun ce kai ga naka nan. Kuma ikon Allah, ran alkiyama a gaban Allah ba mala'iku ne za su karanta ma aikinka ba, ba annaba ba ne, kai da kanka za ka karanta littafinka. Dama Allah sai ya ce iqra kitabaka, karanta littafinka. Ka ji ba? Kuma dama Qur'ani ne, ana baka littafin ko jahili ne sai ka sani. To daga nan sai ka fara nayi kaza, in kai jin mala'iku su daka ma harara su ci gaba da karanta, sai ka gama karanta gaba ɗaya sai ka ji babin Allah ko ɗaya a ciki. To wannan zai ma sakamako gashi Allah ne, amma abin da ka zo mar da shi wanda ka aikata a kanka a duniya to babin Allah a cikinsa. To ka zo gun wanda zai bada sakamako ba biyayyarsa, ai kaga abu ya ɓaci. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah yake ba mu labari a Qur'ani dan mu kiyaye wannan abu. An gane. Allah yake wahum la yuzlamun, Allah ce su ba za mu zalunce su ba. Allah baya zaluntar bawansa. Shi yasa sai kai laifi Allah ya ce a ƙyale ka, ka kuma laifi. In bar da haka ka daki annabi ka kashe shi, Allah ya ce a zo a sake mawa'azi, kuma da zaka musulunta a karɓar ka Allah zai, duk da wancan barnar da kai masa. Ka gani? Na'am.
قل مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. قل كتي يا النبي محمد Allahumma malikal mulki, ya Ubangiji mamallakin mulki, tutul mulka man tasha'u, kana ba da mulki ga wanda ka ga dama ka so ka baiwa. Watan du'ul mulka, kana ƙwace mulki min man tasha'u ga wanda ka so. Wata izzu man tasha'u, kana girmama wanda ka so ka ɗau mulkin ka bashi, da ba kowa ba ne sai ka ɗaga shi, da ka bashi mulkin sai ka ɗaga darajarsa. Wata zillu, kana ƙasƙantar da ko man tasha'u wanda ka so, mai mulkin ne a ƙwace a mai da shi gu ɗaya, in ma bai sa ba a ɗaure shi. Da kuma shi ike ba da umarni da yau kuma ana ba shi umarni ana ba shi hani. Biya duka alkhairu, Allah alkhairi fa yana wajenka, innaka ala kulli shay'in qadirun. Wannan ta sauka ne wasu mutane suka zo suka ce ya ma'aikin Allah, wane da wane kawai ka naɗa, suka ce su ne sarakuna. Ce a'a, Allah ne yake ba da mulki ai, in ya ga dama wanda bai kake ganin kaskantacce ne sai Allah ya ɗaga shi ba shi mulkin jama'a. Mulkin nan kuma kala kala ne, in ya baka dukiya baka mulki, in ya baka kaza. Annabi ya ta lissafa ya ta lissafawa. Suka ce ya ma'aikin Allah, mu kai muke so ka ba. To sai ga aya ta zo, Allah ce ka ce shi yake wannan, shi yake ba da shi ga wannan iga dama, ya ƙwace ga wannan iso, ya girmama wannan iso, ya kaskantar da wannan iso, domin duk alkhairin mulkin shi Allah yana gunsa, shi yake da iko akan komai daga cikin waɗannan abin da Allah ya lissafa. An gane? To wannan wato manya-manyan malamai na baya da wani daga cikin halifa na manzan Allah shine Usman bin Affan Zunnuraini. To wani mutum ya zo daga Yaman yana halifanci, ya halifatun Rasulullahi, wajenka na zo, ina so Allah ya bani kaza, ya bani kaza, ya bani kaza, ya bani kaza. Sai ce ka iya qulillahumma malikal mulki? Sai ce a ban iya ba. Sai ce to a rubuta ma. Aka rubuta ma ita kamar iya wannan a daga nan zuwa nan aya ɗaya ce. Sai ce ka je kar ka zalunci wani, kar ka cuci wani, kar ka yaudari wani, kar ka yi wani ƙarya. Ka je ɗaki in kai alwala kai sallah ka karanta wannan ƙafa 333, ka gaya Allah abin da kake so akan wannan, ko menene Allah zai baka. Yana tafiya sai ce to dama a garin sarkin garin ya rasu, shi ike so a bashi. Da ije irin a karanta ta 300 aka ce da 13. To shi da ije idan ya ajiye goshinsa ƙasa sai ta buga a ƙasa yana karanta ta, yana bugawa, ba ma a ce buga goshin nasa ba, a kawai i zauna a nitsama i karanta, ya rinƙa yi, ya rinƙa yi, ya rinƙa yi, ya rinƙa yi. Sai na Usmanu yana zaune yana gyangyaɗi a rauda masallacin manzo Allah, a haka yake a zaune. Sai ya ga wannan mutumin yana ta buga kansa a ƙasa cikin bacci, sai ya farka sai ce to wannan me yake nema haka? Dama da ya zo gun Sayyidina Usman ya gaya masa abubuwa, amma bai ce man ma mulki yake buƙata ba. Ana nan ana nan sai gashi ya dagun Sayyidina Usman da jama'a ana bin sa. Ya ga rigarsa daga nan rigarsa za ta kusan kaiwa gun motar can, an nan na ɗau riga izo shirin ya rauna. Shi na Usman ya ce to menene wannan? Sai ce ai riga ce ta mulki. Sai ce subhanallahi. Yace to wannan riga ba ta ma ba ka gani ana ɗaukaka mahaukaci ne? Sai ce a'a, ai in baka sa wannan ba mu a can ba za ka yi mulki ba. Sai ce to zan baka nasiha, ka yi taka tsantsan da mulkin. Na yi mafarki kana ta buga goshinka a ƙasa kana gaya Allah abin da kake so, gashi Allah ya baka, amma ka kiyaye. Sai ce ya Usmana, ai gunka na zo mu gana da kai. Yace to annabin an zo gunsa Yakan ce a faɗi maganas, tunda dai ba za a haɗa kai a cuci wani ba ko a wani abu, faɗa ake kowa ya ƙaru. Ka faɗa a nan man sai ce ya halifatu Rasulullahi, wani abu ne da ishafiyar nake so in gaya maka. Sai ce to, sai zo gunsa, sai ce to wani abu aka yi? Sai ce eh, wannan na karɓi mulkin a hannunsa ya rasu, to ɗansa shi ya so ya karɓa, aka hana shi, aka bani. Na zo na roƙi Allah ya bani da wannan abu da ka faɗa. In ka ga yadda aka yi ma aka ban abun, lalle wannan aya ta aiki a kaina. To yanzu ɗan nan nasa ina nan, wani abu za a bani kuma ɗan ya bar garin. Sai na Usman faɗuwa ya suma. Sabai suka taso, me ka gaya masa? Yace ai bai san zai haka ba. Yace a ka gaya ma abin da ike ganin azaba ne na Allah kai tsaye ka tafi kansa. Kuma ka san wannan suka zauna da Annabi Muhammadu, saboda sanin su da Allah, in irin wannan abin ya faru suna gigicewa ne su ɗimauci. Suka ce koma can ka zauna. Aka ɗau Sirna Usman aka shigo da shi, ana yawan fita hankalinsa ya dawo. Sai ya ce masa kaga mulkin nan ya halakar da kai, yanzu ta kai ɗan mutum ka ce a yi abin da zai bar garin gaba ɗaya akan abin da yake na babansa ne Allah ya ɗauka ibaka, kuma Allah ina yin haka dama, bai kamata kai wannan abin ba. Saboda haka ni zan baka shawara, kaga fa za ka hallaka, wannan mulkin zai hallakar da kai, ba komai ne zai hallakar da kai ba, wannan mulkin ne. Domin tunaninka ya ba ka fara hallakar da wasu, a ai ba ice hallaka ce mana, da matansa da 'ya'yansa da garinsu, ka ce ibar garin gaba ɗaya, ai hallakar da shi kai. An gane. Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da Sidi Abdul Qadiri radiyallahu ta'ala anhu, wannan shi Ahmad Tijjani ya riƙa yake tasarrafi da bayin Allah gaba ɗaya. Da ya tama ya ta ya ce Allah duk inda na rufa Allah ka mallaka min mutanen da za su bi ni ta ƙarƙashin la ilaha illallah. Haka irin ƙai bai taɓa haɗuwa da wani mutum ba, malami ne, jahili ne, sarki ne, shugaba ne, wane ne, sai ya cire hularsa ya durƙusa gaban Shehu Tijjani. Haka kuma Sidi Abdulkadir shi ma haka yi. Sidi Abdulkadir da yayi ya karanta ya ce Allah ka bani dama in mallaki iskar da in na so tashi zan tashi, Allah ka bani saboda kulillahumma ma ya karanta ta, ya kuma karanta, isa ke karantawa, yana gamawa sai ga wani ɗalibinsa ya zo. She an ce waliyai suna tashi, ya ce to kana so a tashi ka gani? Yace eh. Sai ya ce bismillah qulillahumma malik, da ya haka da nan kawai sai rinka tashi akan iska, ya je can ya dawo, ya je su tasarrufi suke ai da sunan Allah. Su ba bokaye ba ne, ba masu tsafi ba ne, a'a kawai sun riƙe sirrin la ilaha illallah. In Allah ya faɗo wani abu na gwaninta sai su riƙe abin, sai Allah ya ba su aran wannan abin, sai su yi tasarrafati da shi gaba ɗaya. To kaji tsarin su. To sauran malamai kuma suke ta ba da dai wannan baras, in mutum yana neman abu a gun Allah ko menene kai, ko mulkin gida kake so kai, matanka da 'ya'yanka kake so Allah ya haɗa ma kansu gaba ɗaya, to ka riƙe wannan. Haka idan mulki kake so na wani abu wanda ba za ka yi zalunci ba, kamar inda Sayyidina Usman ya faɗa, ba zalunci, ba yaudara, ba ƙarya, ba cutar bayan Allah, to duk abin da ka sa a gaba in Allah da Allah zai buɗa ma kuma za ka dace da wannan abu. Haka idan a zaune kake a rumfar kasuwarka ka riƙe wannan kalmar ka rinƙa yin ta, Allah zai farraja ma, zai buɗa ma, imallako ma bayansa wanda za ku yi mu'amala da su, amma ba cuta, ba ƙarya, ba yaudara. An gane ai. Sannan malaman ɗibbu, in na ce ɗibbu, malamai waɗanda suka yi li'irabi wajen hisabin fitar da narka ayoyi, su ce aya kaza ai kaza, aya kaza ai kaza, wacce bata saba Allah ba, wato abin da bai kaucewa addinin Allah ba. Dan duk abin da ya kaucewa addini to ka yi nesa da shi, kar ka je garin wannan abin kuma ka rasa imaninka. Misali wanda zai ɗauki kalma ta sunan Allah ya rubuta da jini ko ya rubuta da najasa, kaga wannan haramci ne kuma kafirci ne ma kai tsaye.
Kuma ana yi, amma kafirci ne kuma ridda ne. Ko a ɗauki sunan Allah a saka shi a cikin najasa, wannan ridda ne. Alifin in ka rubuta da jini ka yi ridda, ka bar musulunci. Bare ka ɗau wata aya ko ka hau kai ka taka, ka take kamar wannan kana neman abu, ka taka nan, ka taka nan, sunan Allah ridda ne, kafirci ne ko babu kyau. Allah ka tsare mu. Suka ce idan kana neman abu a wajen Allah, wannan ƙulillahumma malikal mulki tutil mulka zuwa ƙarshe ƙadirun ɗinnan, suka ce za ka rubuta shi ƙafa 11, ko ka rubuta ƙafa 5, ko ka rubuta ƙafa 7, ko ka rubuta ƙafa 3, an gane, ko ka rubuta ƙafa 9, mara daga 11 zuwa 3, duk wanda ka rubuta ya yi. Ka samu takarda fara ka rubuta a kai, ko da bairo ko da wato ainihin tawada, abu dai mai tsarki ake rubutawa da shi. Idan ka rubuta shi sai ka sami ƙasar kasuwa 11, ƙasar kasuwa manya 11, sai ka zuba a ciki, sai ka naɗe, sai ka ajiye inda kake sana'a. To in Allah da mutane ba za su rinka yankewa a wajenka ba, an gane ai. Badda ƙasar da take ta najasa ce, ƙasar kasuwa 11, sai ka tankaɗe ta, sai ka ɗan ɗiba, sai ka barbaɗa a kai, sai ka ninke inda kake sana'a kake neman abinci, ko ba ka ciniki, sai ka zo ka sa da niyyar Allah ya kawo ma mutanen da za ku mu'amala ka samu alheri a tare da su, an gane. Allah ka sa a dace. Eh, Allah ka taimaka. Amin. Eh, na'am.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Allah ya ce tulijul laila fin nahari, Allah yana shigar da dare a cikin rana, wa tulijun nahara fil laili, Allah ina shigar da rana a cikin dare. Dama haka rayuwar take. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce dare da rana ayoyi ne guda biyu daga ayoyin Allah wanda ya kamata ɗan adam ya tsaya ya nutsu ya ga mai kawo daren nan, mai kawo ranan nan, sarki ne guda ɗaya, shine Allahu. Kuma isan ya hikimominsa da gwanintarsa a cikin dare da ranan nan, wa'annan guda biyun. A wa'annan dare ko rana Allah yake halitta kuma yake kashewa, a ciki yake azurtawa, yake talautawa, yake ɗaukakawa, yake ƙasƙantarwa, yake haskakawa, yake duhuntarwa, yake tarawa, yake bajewa. A wa'annan dare da rana hikima ce Allah ya yi. Wani a da daddare, wani kuma sai da rana, wani da rana, wani sai da daddare. Allah da ya tashi gwaninta sai ya shigar da daren cikin rana, ya shigar da ranar kuma cikin dare. Dan manzo Allah ce ba za a gano wannan ba sai alamomin alkiyama sun taso. In alama alkiyama ta taho, Allah subhanahu wata'ala yana yin ruwa. Ruwan nan da zai yi ba ruwa ne na ruwa ba, ruwa ne na hayaki. Idan ya ruwan hayaki, duk abin da bature ya sarrafa ya tashi daga aiki. In kana cikin jirgi, wannan jirgi zai zama toka, sai dai ka faɗo a teku, ko ka faɗo a wani kududdufi, ko ka faɗo a cikin wani dutse, ko akan bishiya, ko ka faɗo akan sauran mutane, an gane. Haka idan aka yi wannan ruwan, wutan nan an daina amfani da ita, mota, keke an daina amfani da su, sun zama toka. Duk abin da bature kimiya'u, ilimin kimiya'u ya sarrafa, to ya tashi daga aiki, ya daina amfani ga baki ɗaya, an gane ai. To a wannan lokacin ne Allah subhanahu wata'ala yake fito da dare nan, nan ya fito da rana, sai a ga inda dare yake ga rana sun haɗa, amma wannan bai shiga wannan ba, wannan bai shiga wannan ba, ya ware su ɗaya. To nan ake gano ayoyi iri-iri. Annabi ya ce wannan lokacin kada mumini ya nemi Allah ya nuna mashi, bai da kyau.
Allah ka tsare mu. To shine Allah ya ce wa tukhrijul hayya min al mayyiti, Allah yana fitar da mai rai daga cikin matacce. Dama haka ne, mai rai ya fita a jikin matacce, kwai ya fitar da ɗan tsako, a ɗau mani matacce mai wari ruɓaɓɓe, ƙarshe Allah isa in ya shiga mahaifa a rene shi, tun ana renansa ba shi da ran ba shi da ran, hatta kai ya zama jini ya zama tsoka, Allah ya dasa ma halittun da yake so, kuma sannan sai a busa masa rai. Aka ce kuma fitar da mai rai daga cikin matacce, sai a samu mutum mai imani sai a haifi kafiri, sai a samu kafiri cikakke sai a haifi mai imani. Wannan dutsari ne na Allah, mai rai ya haifi matacce, matacce ya haifi mai rai. Wannan duk tsarin Allah ne. Sai ka ɗau shuka matacciya, sai ka tona ƙasa ka sa ta, ta ruɓe ta fashe ta tsirar da abu mai rai, alhalin in ka ajiye ta a haka ba za ka taɓa ganin ta wannan abun ba, a mace take. Amma tana shiga ƙarƙashin ƙasa sai ta fidda mai rai, kaga wani abu kore ya fito yana girma, i gaɓoɓi ya totuwa, i ɓawo ya waye, i je can ya fidda sumbula, shine zangarnu, i fitar da ƙwayoyi kala-kala. Wannan dutsari ne na Allah. To Allah ya ce yana wannan watar zuƙu man tasha'u bi ghairi hisab. A cikin wa'annan Allah yakan azurta wannan iga dama ba tare da hisabi ba, ba tare da an binciki Allah ba. Ubangiji ya ka azurtawa ne baka bai wannan ba, a wannan haka Allah yake yi. Sai ya hana ka ya bai ɗanka, ya hana ɗan ya bai ɗan ɗansa, ya hana ka ibe jika, ibe jikan jika, ya hana ka ibe maƙocinka, ibe abokinka. Duk wannan tsari ne na Allah yake. Allah ka samu dace. To alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara mana biyayya. Abinda aka karanta mana Allah ya sa mu amfani da shi alfarman manzon Allah. Akwai tambaya guda ɗaya. Mai tambaya yake cewa don Allah malam, bayan ma'aiki ya yi wafati ana ganin sa a fili da ido? Allah ya ƙara lafiya.
To, ka san shi tsari na mafarki da kuma ido biyu akwai abu guda biyu. Su ganin annabi a fili ya ƙazatan gashi ya zo maka, shari'a ta kore, ma'ana shari'a ta hana. Ƙur'ani bai gaya mana ba, hadisin manzon Allah bai gaya mana ba. To akwai bayan Allah wanda Allah yarda da su sukan yi wannan kuma Allah isa su dace. Ba mu ba da ƙisa guda biyu. Akwai wanda malami ne makarancin Alƙur'ani kuma nihiriri ne, gwani ne a cikin Alƙur'ani, bari'i ne, fitacce ne a cikin karanta Alƙur'ani. Kawai sai Allah ya jarrabe shi da ƙaunar ɗaya daga cikin annabawan Allah, shi ne Annabi Isa ɗan Maryam. Kawai sai ya ɗarsa a ransa, ya duƙufa shi sai ya ga Annabi Isa ya zo har gidansa, ya sauka, ya sauka, ya sauka, ya sauka, ya je maka ya dawafi, ya dawo, ya sauka. Abin da yake roƙon Allah, Allah za ka iya, Isa nake so a nuna kawai. Ga kuma ɗalibansa, almajiransa, yana da almajirai wajen 1000, ana ta karatun Alƙur'ani, amma shi duk wannan bai gamsu ba, sai ya sa a yi saukoki. Amma an yi saukokin sai ce abin da yake so kawai ku ƙaddara Allah ya nuna mun Annabi Isa ɗan Maryam, ni shi nake so in gani. Kaji ba shi abin da yake so Annabi Isa. To ran nan Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi Isan gidan. To malam shi kuma a lokacin sai ya shiga halwa, ya ce da yaransa, kai zan shiga halwa akan abin nan da nake buƙata, amma kada ku matana da ku ƴaƴana da ku yarana almajirai, kada wani ya shigo wajena.
Zan shiga wannan halwa sai ne sati ɗaya, abinci kuma ne wa Allah alƙawarin so ɗaya zan rinka ci, sai na haɗa wannan satin. Ya shiga halwa kwanansa uku sai ga Annabi Isa ya dira ƙofar gidan. Yana zuwa sai ya tadda almajiri a ƙofar gidan, wato almajirin malamin. Sai ce kai ina malam? Sai ce yana ciki, je ka ce bako. Ya ce to malam dai ya bar wasiya, ya ce kowaye ya zo, kowane ne kar a je a kiransa. Sai ya ce to haka ice malam ya ce to, ice to haka Allah ya tsaro, mu ga Allah naka. Sai Annabi Isa ya karɓa. Sai ce karatu kake? Ya ce e. Ya ce ina tawada taka? Ya ce tana ce, ɗauko tawada. Ya ɗauko tawada, ya ɗauko alƙalami. Annabi Isa ya ce wanke. Allah ya wanke ciki da bai. Sai ya rubuta man nan 30 nan 30. Sai ya ce zo in biya ma. Almajirinsa kenan. Ya biya yaron karatu. Sai ce shikenan, in ya fito ka ce masa addu'ar duk da iroki Allah ya amsa masa, amma Allah ya kaddara ba zai ga Annabi Isa a nan duniya ba sai dai ko a ranar alkiyama. Kai kuma in dai karatu ne sai dai a gunka, karatu dai ka gama da shi. Ashe duk halwan ma yaron yawa. To duk ya gama wahala. Yaro ina ta keta karatu cikin dare, ya ji irin karatun da ya biya yaro daban, irin wanda yaro da yake daban. Kan ya gama halwa kwana 7 sai ya leko, sai ya ce a kira, ce kai ya nan ji kana wani karatu? Ya ce eh malam, wani bako ne izo. Ya ce to, ya ce kana ina? Na ce kana ciki. Ai sallama da kai dama ka ce kowa izo, a ce baka nan. Wane ne? Ya ce ma ya ce a gaya maka Annabi Isa ne izo, amma Allah ya kaddara ba za ku haɗu da shi a nan duniya ba sai dai a lahira. Yace yanzu kai Isan ne? To ina zuwa. Sai malam ya shiga ciki sai ya ɗauko takobi. Yaro shi kuma dama sai koma kamar daga can, tunda ya ce ina zuwa, ya gan shi a fusace. Yana fitowa sai suka kasa da shi, yana gudu. To babba ne, ana a'a malam lafiya da takobi kuma yana bin aka je aka riko malam, sa ake cewa Annabi Isa ne, Annabi Isa ne. Aka ce to malam ba lafiya. Dan da nan aka tarar tofi waye da sauransu. A'a malam sai ya ɗau diga ya ce zai tona waje, an ce me zai ce Isa zan haƙo. Ƙarshe aka yi haukaci. To wasu abubuwan irin waɗannan da yawa sun faru. Sidi Abdulkadir ɗin nan da Shehu Ahmad Tijjani ɗin nan duk sun ce sun ga Annabi kamar ni da kai ya ƙazatan ba a mafarki ba. To kuma dama fadalun biyadillahi yu'tihi man yasha'u wallahu zul fadlil azim. Falala tana hannun Allah, yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Kuma akwai manya-manyan bayan Allah na baya da suka ce, na taɓa faɗa Ahmadu As-Sayyidi Ahmadu bin Hanbali, shi ba ma annabi ba, sai ya ce ya ga Allah so 100 ba ɗaya, so 100 ba ɗaya ga Allah a mafarki. Kaga ko yaya? Ko malami ne na duniya ko a daji, in ka je ka ɗauki musannadin Ahmadu bin Hanbali a ciki ya faɗa, a cikin littafin sa ya faɗa. Ko malamin duniya ne, ice shi Allah ma ya gani so 100 ba ɗaya, ice in na gan shi na cikon 100 zan tambaye shi, ya gan shi na cikon 100, ice tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ashe kai ne Allah? Ya ce ni ne Allah. Wannan fa malamin babba ne. Shehu Usman bin Fodi ya faɗa cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Kaga da wannan littafin ana takama da shi ko Ihya'us Sunna, a ciki ike bayanin Ahmadu bin Hanbal wannan ibashi jagorancin sunnar Annabi tun daga zamanin har tashin alkiyama ba mai sunnar Annabi kamar sa. Jibril ne zo ya gaya masa a mafarki a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, a cikin maganar kuma kowa nan yana da shi dama. Kaga Jibrilu ne ya zo masa ice ya Ahmadu bin Hanbal, kai ne shugaban ahli sunna Annabi, waye kai? Ice Jibrilu ne. Ice sadakata. Shehu Usman ya sa a cikin littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. In bai yarda da shi ba kaga ba zai sa ba. Ko matsayinsa na wanda yake kawo da biɗa ya dasa sunna, shi Shehu Usman kuma ya ɗau wannan gun ya sa a ciki. Ka ku ai hujja ce ba karama ba. Yawwa.
To ike cewa a littafinsa ya ga Allah so 100 ba ɗaya, ice in ya gan shi na cikon 100 zai tambaye shi, in gan shi i tambaye shi, sai ce Allah mai kafi so? Ka ji tambayar da ya masa. Sai Allah ce ya Ahmad, na fi son Annabi Muhammadu. Ice bayan shi bai ce na fi son karanta Qur'ani nazara, wato kana karanta Qur'ani kana haka, Allah ya fi son haka, wato fiye ka yi shi da ka. Allah yana so ka ɗau baƙin ka zira ma ido ka rinƙa karantawa, Allah ina son wannan. To kaga shi hatta kai sun yi magana da Allah, shi ba annabi bane, ba sabon manzon Allah bane, an gane ai, amma ga abin da ya faɗa. Kuma duk duniya ba wani malami da ya fito ya ƙaryata shi ya ce Ahmadu bin Hanbali ƙarya kake, babu. Ko akwai? Ba wanda ya ƙaryata, dan an yarda da shi. Kuma har yanzu ahlus sunna a hannunsa take, shi Ahmadu bin Hanbali ya riƙe ta har yau, amma fa a mafarki aka bashi, a hatifanci Jibril ya bashi. Kuma Shehu Usman ya sa a cikin littafinsa. Shi sa to ya danganci da irin matsayinka a gun Allah da irin yadda ka ɗauki shi manzan Allah ɗin. Ai akwai wanda ma zai ce a mafarki ma bai da ana ganin sa ba, saboda shi bai ɗau annabin da darajar za a yi haka ba. Ai kowanne matafiya matafiya ce, ai matafiya matafiya ce. In tafiyar ka ta kai kai wannan sai kai wannan. Yanzu ai ina jin akwai waɗanda suka je taron da muka yi na nan Bacira nan gidan na, ai wannan ya ban ba ma mu'amala da shi, ba wata mu'amala tsakanin, amma mafarki yayi ana lacca ina lacca, kawai sai ga wani ya zo masa ya ce kai ka bai wannan gida, sai ya ce waye kai, an hana, waye aiko ka, sai ce wallahi aiko da zo mu je gani. Ina buɗa sai ga Annabi Muhammadu, sai ce ni na ce ka bashi. Ya ce wallahi da ya farka da asuba bai koma bacci ba, kamar ya janyo gari iwaye haka yi. Ina gida sai gashi, ka gani, kaga shi ya yadda kuma ya gasgata abun a ransa. Ya ce wallahi kasa koma bacci kamar ya buɗe ido ga annabin, in zama kamar ma'azuri haka. Don ni kaina da yau sai na gan shi wani iri. Zo ka raka, na ce ina zan raka ka? To ya ce in raka shi, ban san inda za mu je ba. To haka muke da shi. Eh wallahi na ce ina zan raka, ce kawai dai ka raka. Na ce to ai in an zo gun mutum ka ce in raka ka, sai ka ce waje kaza. A ai sai mun je can tuku, kawai dai ka raka ni. Kawai dai na shaƙe zuciyata, kawai muka tafi. Sai da muka je ce to gashi gashi, duk ike ban kisa ike ban labarin. To kaga shi matafiyarsa ta haka ce. Akwai wanda shi a ransa kawai zai iya abu, in an ce annabi ya ce kaza baya ja, shikenan. Wani kuma kawai zai ga cewar ma ai ba zai yi ba. To saboda haka matafiya matafiya ce. Allah ka samu dace.
Allah ya ƙara lafiya.
Yawwa, sannan bayan haka an yi tarihin Sheikh Ahmad Tijjani a nan radiyallahu anhu. To an ce sati mai zuwa za a sake wani. To da ni na ce tunda an zo an yi ba sai an maimaita ba, a ɗauki wani abun a yi. To amma an riƙe wuta sai an yi hakan za a yi. To in Allah ya kai mu rana ita yau, in Allah ya ba mu an rayuwa, in an zo za mu yi tarihin Shehu Tijjani, yanayin ɗariƙarsa, yanda tsarin ma ɗariƙar yake, da yanda wazifar take, da yanda wurdin yake. Tunda shi Shehu Tijjani na jama'a ne, haka ne ko? Kuma duk garin da ije ba barin garin sai ya kafa jama'arsa a garin. Jikan manzan Allah ne, ba wani saɓani a kai. To Allah ka samu dace. In Allah ya kai mu rana ita yau, tunda an ce a yi sai a zo a maimaita, tunda dai maimaitawa ne. Allah ka samu dace. Masha Allah.
Allah ya ƙara lafiya. Sannan kuma akwai wata tambaya da wani ya kawo, to kuma tana buƙatar dogon bayani, sai dai ya haƙuri sai Allah ya kai mu rana ita yau. Akwai kuma wani ƙarin bayani akan karatun da aka yi jiya. Malam, ka yi maganar darajar sahabban nan guda huɗu da Hassan da Husaini, ake so a ɗan tsokana mana shi a cikin wannan rikodin don wanda bai sani bai san shi.
Bayani ne akan Abubakar Siddiqu da Umar da Usman da Aliyu da Hassan da Husaini na ranar alkiyama za su zo a wani yanayi na abin sha'awa. Allah ya ƙara lafiya.
Ba anan aka yi shi ba.
A gida can aka yi shi aka.
Akwai lokaci, dogon lokaci. Amma idan aka zo ranar Allah ya kai mu ranar abin nan din, sai a Bakar ne na alkiyama, su ma su dan fare wa'annan bayan Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Yauwa, su ne farkon wannan Allah yake musu wata irin hidima a ran alkiyama. To kaga tana da tsawo bayanin yana.
Allah ya ƙara lafiya. To wanda ya bada wannan dama ya ji abin da aka ce, sai a haƙuri sai Allah ya kai mu rana ya ce. Yawwa, to Allah saka da alkai. Sai dai a haƙuri sai Allah ya kai mu, sai a yi addu'a.
Sallu ala nabi. Iyayenmu da kakanninmu da suka rasu, Allah ka yi musu rahama. Wanda muke tare da su, Allah ka rama mu da su lafiya. Bukatunmu na alkhairi da nasu, Allah ka biya. Mu da su, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka kyauta ƙarshen mu, Allah ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne. Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya bukatunku, Allah ya sada ku da farin ciki. Duk abin ki Allah ya tsare muku. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. Dukkan bukatu na fili da na ɓoye Allah ya sani, Allah ya biya muku. Fatiha da anu na shari'a.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.